Musamman a wannan rana ta Juma'a, mu ƙara dagewa da ci gaba da addu'o'i saboda garkuwa da ake ci gaba da yi da ɗan uwanmu Alarama Ahmad Suleiman. Ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da shi tare da waɗanda suke tare cikin ƙoshin lafiya, su dawo zuwa gare mu da iyalai baki ɗaya. Sannan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna bata kasa ba. Duk inda ya kamata a isa a yi bayani a harkoki na jami'an tsaro, an yi magana da jami'an tsaro masu uniform, an yi magana da jami'an tsaro marasa uniform, ƙololuwa har fadan shugaban ƙasa, kowa an sanar da shi, kowa ya san halin da ake ciki. Babban shawaran da aka ba mu shine bin matakai a hankali. Idan aka ɗauki matakai na ƙarfi, ana iya yin ɓarna. Saboda haka wannan matakan shine a tattauna tare da wayannan cikin kwanciyar hankali da lumana. Kada mu manta, ɗaya daga cikin malumanmu na sunna a jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Algarkawi, an kama shi kusan sati guda yana hannun wayannan bayin Allah, amma da tattaunawa da lalama aka sako shi ba tare da kowa ya san wani hanya. Bukatan wayannan mutane shine miliyan 300. Idan har wannan ƙungiya za ta ɗauki wannan kuɗi ta bayar miliyan 300 a kan Alaramma a fidda shi, babu shakka muna iya yin haka. Amma bayan haka ya faru, gobe in aka ɗauke ɗaya daga cikinmu, nawa kuma za a biya? In aka ɗauke wanda bai kai mu ba, nawa za a biya? Kenan dole mu dubi maslaha, kada mu buɗe ƙofan ɓarna da zai jawo mana damuwa, ba ma kawai ga al'ummarmu ba, ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Don haka halli shine ci gaba da addu'a da roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi, ya ɗau mana ainihin wato fansa, kuma Allah ya ƙara wa Alaramma nitsuwa, ya ƙara wa iyalansa nitsuwa. Duk hanyar da ya kamata mu tattauna da su, muna tattaunawa. Sannan wannan hanyar ta sa waɗansu sun buɗe ƙofa kuma na cuta, suna nan suna nuna su masoya ne na Malam Ahmad Suleiman, alhalin ba gaskiya ba ne. Suna bin manya a ƙasa, suna ba da account number cewa ga hanyar da za a ba da gudumawa don karɓo Ahmad Suleiman. Wannan muna sanar da duniya cewa ba gaskiya ba ne. Ƙungiyar Izala ba ta ba da wani account number ba, ba ta yi magana da wani cewa a kawo kuɗi ba. Har yanzu sai an samu matsaya, sannan hanyoyin da ƙungiyar ke bi ta nemo tallafi don ayyukanta na yau da gobe, ai ta sani, an san hanyar da ya kamata a bi. Don haka muna ɗaukan dukkan matakai. Babban magana shine muna neman addu'a.